To kun ga, bari mu buɗe na kauci. Idan mutum ka fahimci irin wannan cewa aikin alheri in ka yi shi da niyyar ibada za ka samu lada, za mu samu lada mai yawa. Ka zo za ka yi kwana, sai ka ce bari in yi kwana don in huta jikina ya ƙarfi in yi ƙiyamun laifi, to kwanan ma za ka samu lada a kai. Zan kwanta in huta don in samu sallar asuba, shi ma za ka samu lada. Za ka zo za ka ci abinci, bari in ci abinci don in ji ƙarfin yin ibada, shi ma za ka samu lada. Matarka, assalamu alaikum, assalam, da Allah shafshafe ya kare a turo min, sai ka ce bari in tura mata da niyyar na ba ta sadaka, za ka samu lada. Amma kai ta tura mata kuɗin shinkafa, kuɗin kawai ba niyyar lada, to daga nan shi ke radda ta yi matsiya kuma shi ke. An fahimci wannan? To in kana yin wannan kuma wannan in kana yi da niyyar lada shi ke sa baka gajiya. Kun san dan ba mai iya kawo kawo kawo, Allah ne yake da hakurin wannan. Wata ran sai ka ji ka tashi da sai kamar ka ce kai kuɗin kayan miyan nan ba zan bayar ba. Na gaji. Amma in ka ɗauka ibada kake, ta ce kuɗin kayan miya za ka bayar, kuɗin sabulu za ka bayar, kuɗin takalmi za ka bayar, kuɗin kitso za ka bayar, imin shafshaf za ka yi, za ka gajiya saboda me? Za ka ji lada ce kake samu. To amma in ba da niyyar lada kake, duk mace ba za ta samu wannan gari. Ta ce ke kullum ba ni ba ni ba ni hannu kamar ganyen rogo, ɗaya ba za a bayar ba. Kun san mata akwai ba ni ba ni. Mace akwai.